Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 8 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Hassan ne limshe idanuwansa ya wara sa ka Ummi. Shi fa baya shaye-shaye, iyakacin shi sigari. Amma zama da mu'amalar da yake da 'yan daba da 'yan shaye-shaye sa aka yi mishi mummunar shaida. Amma babu wanda zai ci ya gan shi yana daga kwalba, sai dai sigari da ya koyi sha daga baya. Wannan a lokaci guda yana iya shanye kwali ɗaya, musamman idan ran shi ya ɓaci. Sai kuma zama da su masu shaye-shayen, wannan yasa jama'a ke masa kallon bebe. Sai kuma kallon da suke zuwa gidan gala su kalli rawa shi da su kaura. A nan wani bin yake kaiwa dare, sai Ummi ta ɗauka yana can yana shaye-shaye ne. Bai san yadda zai zauna ya fahimtar da Ummi ba, domin ba za ta fahimta ba. Amma ita kanta zaman da yake da su kaura a yau yana jin nauyin hakan, tunda har yarinya kankanuwa ta ji kunyar tsayawa da shi akan yana aikata hakan. Shi ma sai ya ji duk sun fitar masa da garan shi, yana jin duk abin da take so zai yi domin ya samu kwanciyar hankali da soyayyarta da yake farauta, domin soyayyarta ita ce rayuwar shi. Magana auren shi kuma, a da kafin jiya ya gamu da Nuriya, shi ko kallon mace ma haushi yake bashi, bare magana aure. Yan mata nawa ke cewa suna son shi, amma baya ko kallon su. Haka kawai baya son soyayya, bare yayi tunanin aure. Shi dai bar shi da ya samu kuɗi ya sauya mota ya ba wasu kaura, sai kayan maye, sauran aje gidan gala ayi kallo a ci a ci a sha, shine burinsa. Bai taba tunanin ya sai abu domin ya ajiye ba, bai taba tunanin ya yi wa Ummi wani abun ba. Amma ajiye da ya tozali da Nur, ya ji wata irin ƙauna daga Rabu ta cika zuciyar shi, har yana jin akan ta zai iya barin su kaura da mukarraban su ya bi yanda take so din, inda za ta amshi soyayyar shi. Ya rasa yanda ake duk motsin da zai yi ko inda za shi, za a samu wanda zai kai wa Alhaji kakansu rahoto, wanda kullum magana Alhaji akan shi ne sakarai, wa zai ɗauki kaddar, wa zai ɗauki kuɗin marayu ya baka ka salwantar? Inda ma dai kayi aure ne, to a nan muke sa ran nutsuwarka. Ummi na ta magana, Asad yana tunanin rayuwar shi, sai da ta dan taba shi sannan ya ajiye zuciya ya dube ta, idanuwansa kamar na mai jin bacci. Zan yi ta mata naci, amma ni Ummi Allah ta rage tsiwa kan na bata mata rai wata rana. Dariya Ummi ta yi, yau ranta yayi fari domin tana jin kamshin haske a cikin lamarin Asad din da Nuri, kuma ita tana goyon bayan abin 100%. Ya miƙe daga gaban Ummi ya hanyar fita daga ɗakin. Ummi ta daga murya ta ce mishi, ka bi komai a sannu. Farin shiga unguwar zomar wasai. Ita mace dai yan lallabawa ce. Kar kai mata wannan zafin ran naka, sannan kar ka zama soko bare ta raina ka. Dariya gefen baki ya saki tare da barin ɗakin. Ranar yini a saman katifa yana juyi. Duk girmawan sakan so da begen Nuri ne fala cikin ran shi. Aka yi la'asar, ya alwala ya fita masallaci. Ranar ya lura jama'a ba ta bin jam'i suke ba, ta kallon shi suke a sahun gaba, cike da mamakin zuwan shi masallacin. Sai dai idan za su yi mishi adalci, ai sun san baya wani unguwar gabaki ɗaya, bare su rabe da shigarsa masallaci. Amma da yake yanzu wasu mutane sun mayar da gulma abincin su, yasa suke mishi kallon baibai. Aka yi da shafa da ya baro masallacin ya shiga gida, ya tarar da Ummi ta kai mishi abinci. Kadan ya tsakura ya bar sauran, ya ɗauki ki ya fita cikin gari. Gidan Alhaji ya nufa, wato Galadanci, gidan kakanninsu. Nuriya har aka tashi a makaranta ba walwala a saman fuskar ta, gani take yi ta yi babban laifi. Ɗakin Inna ta wuce abin ta, ranar sallah ke tashin ta, tun Inna na tambayar ta har ta share ta. A daren da wuri ta bacci, washe garin Laraba tun wuri ta wuce asibiti. Su kansu su zi su kuku suke ganin ta yau din, domin ba wannan zafin nama. Haka aka tashi ta dawo gida. Wasa wasa yau kwanaki 3 kenan da haɗuwar su da Zaki, kuma tun daga ranar ba sake haɗuwa ba ko a hanya. Tuni ta watsar da lamarin abin da ta mishi, ta koma sabgarta. Yau Juma'a da wuri suka tashi, sai ta wuce gidan Yaya Saude da ke gaban su. A gidan ta wanka.
Ya Saudat ce ta bata kayan ta da ta saka. Nata kuma yar Saudat din Mabaruka ta wanke ta goge mata. Bata baro gidan ba sai magarba, da kyar Saudat ta barta ta tafi. Da ta ce ma anan za ta kwana. Idan ka ga yanda su Nuriya ke son junansu, ba za ka ce yan uba bane. 'Ya'yan malam kaf kansu yana haɗe, sai dai zo mu zauna zo mu saba. Amma yanda Saudat ke manuri ko Maryam ba sa yi wa haka. Tunda ta dawo gida take zauna a tsakar gida tana ba su na labarin 'ya'yan ya Saudat din yanda suke drama kamar cikin kaya kulle. Har aka yi sallar isha'i suka miƙe suka gabatar. A nan tsakar gida suka zauna suna cin tuwo. Yau kwananta ita da Maryam, inna da babu sabuwa kuma yau Juma'a ba karatun dare, kowa ya fice sabgarsa. Ba ƙaramin dauri yayi ba a cikin kwanaki ukun nan da ya bai ganta ba. Sai dai fa ko me zai yi tana manna a cikin ranshi. Ko ranar da yake Galadanci, yanda Alhaji ya nuna farin cikinsa da jin labarin yayin rinyar yayi matuƙar bashi mamaki. Domin ranar ya ga sauyi wajen Hajiya da Alhaji. Su ne har da rako shi bakin gate suna ƙara jaddada fatan alkhairi a cikin lamarin. Da haka ya kuma yarda Nur haske ce a gare shi. Yau Juma'a da wuri ya taso daga wajen aiki, yawan kaya sauya kaya zuwa farin yadin kufta yayi matuƙar kyau. A gida ya magarba ana idar da isha'i, ya zuba turare a jikinsa saboda kawar da warin sigarin da ya banka wa cikinsa. Ya ɗauki wayar shi ya fice daga gidan. Kai tsaye inda zuciyar shi take muradi ya nufa. Alayin ya tambayar gidan wanda bai sha wahalar samu ba. Ya karasa ganin cikar kamalar shigar da ya sa wani almajirin malam ya masa iso soro. Da yake duhu ne ba wutar nefa, shi yasa har shigo sauran bai haɗu da idan sani ba. Babban sauran ya shiga ya tsaya tare da hannuwan shi a ƙirji. Ya nan duba almajirin. Na Allah ka shiga ka ce ana sallama da Nuri. Almajirin ne dan zaro ido kaɗan, sanin ba yarda take ta fito zance ta zance ba, kuma ko da za a yi zance a gidan ba a yi kai tsaye sai da izinin malam. Idan saurayin ya tambayi malam. Amma yau din ganin malam baya nan, sauran mazan gidan ba sa nan, ya sa almajirin ya amsa mishi da to. Ya wuce cikin gidan domin isar da saƙon zaki. Sallama almajiri ya doka a tsakar gidan. Inna da ke tsaye a bakin rariya tana wanke hannu ita ce ta amsa mai sallamar. Wa ana sallama da Nuriya a soro? Almajirin ya faɗa tare da ƙoƙarin komawa. Kai dakata, cewar na sannan ta ce mishi wake neman ta, kuma sannan baka san dokar malam bane? Almajirin na ƙoƙarin magana, babu sabo ta katse shi ta hanyar cewa a'a inna rabu da shi, kai je kaka ce ga ta nan zuwa. Wannan maganar ta baba ita ta sanya inna yin shiru, bata kuma yin magana ba. Babu sabo ce ta dubi Nuriya wadda tun da yaron ya shigo ta nemi nutsuwar da ta rasa. Ta ce mata tashi mana Nuriya ki leka kafin malam ya dawo. Idan ya so sai ki gaya mishi dokar gidan naku, tunda ina ga bai sani ba, kin ga ba a sallame shi ba. Nuriya ce ta dan saci kallon ina wadda san fuskar ta bata nuna wata alama ta rashin jin daɗi ba. Sannan ta mayar da ajiyar zuciya ta miƙe ta wanko hannunta. Za ta wuce ɗaki, Maryam na ta mata tsiya. Ita dai bata kula ta ba, ta wuce ɗaki tana tunanin waye ya zo neman ta, ko Nazir ne. Ta ja tsaki tana ayyana tsohon maye, in ko shine za ta sauke mai buhun tijara lufudi lufudi. Wai Nuriya, me kike yi ne a ɗakin? Ta ji muryar inna daga tsakar gida. Jikinta na rawa ta ce wa inna gani nan. Ta zari hijabin sallarta ta fito waje tana turo baki gaba. Ba tare da ta ma kowa magana ba ta wuce soran gidan nasu. Tun kafin ta karasa cikin soran wanda dadan gamshin turare ke mata maraba, wanda ta rasa daga ina ta san shi. Ta lumshe idanta tare da karasa inda ta gan shi jingine da bango, ya harɗe hannayen shi a ƙirjin shi. Wannan ba Nazir ba ne, duk da bata ga fuskar shi ba, amma ta san ya fi Nazir tsayi nesa ba kusa ba. A hankali ta sallama ta dan ja da baya tana son ta gane wane ne. Cikin ƙasa da murya ya amsa mata sallamar tata. Hasken wayar da ke hannunsa ya ƙaro tare da haske mata fuskar ta wadda ta sanya hannu ta kare idanuwanta da sauri. Ya gida, ya su mama? Da sauri ta dan zabura tare da fidda idanuwanta waje. Tabbas shi ne. Yanzu ta rabe da muryar shi, jikinta ne ya fama rawa. Zuciyar ta shiga harba da sauri da sauri. Ta soma ƙoƙarin juyawa da baya. Ya fuskanci nufinta ta koma, tunda ta shaida shi ne. Da wani zafin nama irin na ɗa namiji Ya maida waya aljihun gaban rigar shi tare da matsuwa gabanta. Ya kasa da muryar shi yanda daga shi sai ita za su ji me ya ce. Dan girman Allah Nuri, kar ki koma gida. Ki bani nutsuwarki mu yi magana. Ya faɗi magana a matuƙar galabaici. Nan ta rabiya bango kamar ka ce mata kyatta arti, tana faman zare ido a da ta kada Allah ya shigo da wani tsoron, kuma kada Allah ya sa ka wutar nefa, duk da hasken farin wata ya hasko cikin sosai, amma ba zai baka damar ganin fuskar mutum ba. Dan da ba dan ya haska da fitilar wayarsa ba ma, da ba za ta gane shi din ba ne. Kin yi min shiru, ta ja muryar shi kusa da ita. Ta nan ɗago suka da ido ita da shi, ta mayar da nata. Tana jan numfashi mai ƙarfi. To ka ja da bayan mana, sai wani ya shigo ya ganka haka. Ya dan murmusa kaɗan ya shafi gemun shi. To na masa. Ya ja kafafuwan shi ya koma baya. Ta ƙara dago idanuwanta a karo na biyu. Ni fa ba haka ba, ka koma wancan bangon sai mu yi magana, amma idan ba haka ba zan yi tafiya ta, sai ka ce wata yar iska. Ta ba da tana turo baki. Jin wani abu yana fuskar shi da kare lalubo sauran zancen da ke fatar bakin shi. Ya ce mata to na matsa. Yana murmushi yaran shi yana jinjina yarinta da shagwabarta. To ina jin ka, ta fada tana mai kallon kasan sauran. Ni ma ina jinki, ya fada yana mai tattaro kalaman da zai gaya mata. Bai taba zuwa wajen wata ba, bai ma san yadda ake zancen ba. Ita kanta dan yana jin in bai ganta ba, ba zai iya kwanciya hankali ba. Shi yasa yaro jarumta zuwa gidansu, wanda ya kasance na farko a cikin rayuwar shi zuwa zance gidansu wata yarinyar. Ina son ki, ta ji saukan kwantacciyar muryar shi a cikin kunnenta. Wani abu mai kama da tsoro ne ya cike zuciyarta. Yau ma ya kuma faɗa mata hakan. Ta aro jarumta, murya a shaƙe kamar mai fama da mura. Ta ce masa na ce maka kayi. Matsowa gaban ta ya kuma yi, shi yasa ta sauran datse maganar cikin bakinta. Ya hana ta karasa furta sauran. Ya cika mata ido, girmansa ya cika sauran jikinta ne ya hau tsuma, ita kan girman nan nashi tsoro yake bata. Nayi mai Nur, kina nufin na yi haƙuri na daina son ki? Muryar shi ta daki zuciyarta. Ta sa hannu ta dafe kirjinta wanda yake dukan uku uku saboda tsabar tsoron da take ji. Idan kika ce na daina son ki, kamar na daina rayuwa ne. Ina son ki kamar yadda numfashi ke sauka a rayuwar ɗan adam. Idan wannan numfashin ya daina aiki, to rayuwar ɗan adam ta daina aiki. To haka so daga wannan ki suke a cikin rayuwata. Ya faɗa muryar shi a raunane. Sannan ya ci gaba, ba zan lallaɓa ki akan ki so ni ba, dan ke ba shi ɗaniya ba ce. A wancan ranar na haɗa ki da Allah, yau kuma ba zan haɗa ki da Allah ba, kuma ba zan lallaɓa ki ba, kuma wallahi sai kin amshi ta yin soyayya ta, ko na zama barazana a cikin rayuwarki. Ya faɗa yana jan numfashi kamar mai cutar asma. Da sauri ta sake rintsa idan ta, murya cikin zubarawa ya take ce masa, ana so dole ne Asad? Ta ja numfashi a wahala sannan ta dora. Dama ko baka faɗa ba, soyayyar ka barazana ce gare ni, ga ahalina, farin ciki na, mahaifiyata, domin kai mujiya ne, annoba ne a cikin mutane. Ta faɗa cikin aro jarumta. Ya saki murmushi mai ciwo, so bala'i ne. Da ba dan so ba, baya zaton wannan yarinyar za ta gaya mishi magana har ta dinga gasa mai waɗannan maganganu masu kama da dafin dalma, zafi a cikin ruhi da gangar jikin shi. Ni ne annoba Nuri, abin da ake faɗa a kaina ne kike ke ma kika yarda ko? Ya faɗa muryar shi cikin rauni. Ta turo baki tare da matsowa waye, to me zan ji wanda idanuwa na ba su gani ba? Wuƙa fa yaranka suka saita a wuyana. Da ba dan kamare shi ba zai kashe ni ne ranar innata, shikenan ta rasa ni. Kuma a ranar ne fa innata ta dake ni akan ganin mu tare. Jibi kanka, irin askin da yake kanka irin na yin iska, ka mayar da kanka kamar su, kana da cikar kamala amma ka zama ƙaura uban daba. Kuka ne ya ci ƙarfin ta, muryar ta a shake ta ci gaba. To me zan kai wa mahaifina na ce ina so? Innan mahaifiyata ta ci buri ne karatu. Yau ta wayi gari ta gani tare da wanda ya kaurin suna a unguwa, kowa ya san shi. Ne mata adalci kenan, za ta ce sanadin karatuna ne na ja mata haka, na watsa mata kasa a idona. Na tsaya soyayya da mara da mantafin hannun shi ya sanya ta yin shiru, hannun shi mai faɗi da girma ya sanya toshe mata bakinta. Sai da ya ga ta yi shiru sannan ya tsuguna a gaban ta ya ɗora hannuwan shi a saman kanshi. Kai ka ce Ummi ce ta rasu.
Kai so bala'i ne, ba ta da zaɓi, ita ma sai na bin bayan shi ta zube a gaban shi tana gurshe kan kuka mai tsuma zuciyar ma'abocin sauraron shi. Ka tallafi rayuwata Asad, ka fita daga ita, kamar yadda ka faɗa hatsari ne a cikinta. Ya dago idanuwansa wanda suka yi ta saboda tsabar bala'in da yake ciki. Ba zan iya rabuwa da ke ba, bakin da ya furta so ba ya iya furta ki. Hakanan za su haƙura su bar mu kuma da ransu za a yi komai. Zan daina komai sai abin da kika zaɓa min, hakan zai miki, zaki so ni. Wannan askin zan cire shi na dawo da kaina yanda yake. Ki yi haƙuri. A hankali ya riko hannunta, kusan a tare suka sauke ajiyar zuciya, bakon yanayi ya ziyarce su. Na hakan shine na farko a rayuwar kowannen su. Ya miƙar da ita tsaye, ya dan matso kusa da ita ta zille tare da zariya hannunta. Na tafi a bar ƙaunata, ki yi bacci mai daɗi, ki yi tunanin mafitar mu. Dan kada ki bari farin cikin wasu ya rushe namu. Ya faɗi magana da zababben sauti mai cike da shauƙi. Dan ya huro mata kiss ta bakin shi. Sannan ya ɗaga mata hannu ya fice daga sauran da sauri, ya bar ta manne da bango tana faman rinsa ido. Jikinta na rawa, kafafuwanta sun gaza ɗaukar ta. Sai wasu taurari kawai take gani a cikin idanuwanta. Ga wani jiri yana ƙoƙarin ɗibar ta. Na shauƙin so ne ko na tsoro, ita dai ba za ta iya tantancewa ba. Oh, masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.